Masu jin Faransanci, da na iya Faransanci, da Faransancin zan yi, amma alhamdulillah, tunda Allah ya taimake ni ba su suka mana mulkin mallaka ba. Ibrahim Traore, ka sani shawaran mu su ne kamar haka: ka sani cewa Yahudawa suna amfani da kai kuma ka fara musu aiki. Kuma muna kiran ka zuwa ga jaddada addinin musuluncin ka a karo na biyu, saboda duk mutumin da ya fito zai fara da sallah, ko yana zargin sallah ko kuma addinin musulunci ko shari'ar musulunci ko karatun musulunci shine zai kawo mai ci baya a ƙasar shi, mun na Allah zato ne. Ya kamata ka inganta imaninka zuwa ga Allah.
Kuma kafiran duniya suna ta munna, har ma da wasu daga cikin 'yan bid'a na ƙasashen duniya suna nuna farin cikinsu a kai, amma ba san illar da abin zai janyo ba. Wannan abin ko shine wani rashin hankali da shugaban ƙasar a wato Burkina Faso yake ƙoƙarin yi, ko ma ya fara yi. Ya fara kama wasu daga cikin manyan malaman sunna wanda suka je Jami'atul Islamiyya suka yi karatu, da waɗanda suke karatun yanzu haka a ƙasar Saudi Arabia, musamman wanda suke karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina suna karanta shari'a, aƙalla mutum 800 a da ya ce an ba shi lissafi. Ya ce don haka shi ƙasar shi ba ta buƙatar masu ilimin shari'a, ba ta buƙatar wani gudunmawa daga Saudiya, sai dai in za a ba su gudunmawa da za su zo su gina masana'antu da ɗalibai a ba su gurbi su karanta injiniyarin da abin da zai kawo musu ci gaba a ƙasarsu na zahiri. Kenan su ya lamuna zahiran min alhayatid duniya. Don haka baya buƙatar kuma a dinga yin sallah a wurare na haɗakar jama'a ko ma'aikatu, wanda shi dalilin ma da yasa ya kama wancan malami lokacin da ya zo ke karanta faɗin Allah ta'ala: "Ara'aita alladhi yanha abdan idza salla." To a nan gurin malam yake cewa to yana je ma gwamnatin su jin tsoron a kata shiga cikin wannan zargin da Allah ta'ala ya yi nan bawan da ke hana ainihin wato yin sallah. To wannan yana daga cikin ainihin wato a abin da ya sa ya fito yi maganganu yake ɓatanci ma hatta ga sunna da kuma Saudi Arabia, inda yake cewa ƙasar Saudi Arabia ta bautar da su tsawon shekara 1000. Kuma daidai lokacin da yake maganan da yaren Faransanci yake, kamar da professor muke haska masa, yana cikin sasari na mulkin mallakan Faransa, don hatta yaren shi ma bai iya 'yantar da shi ba, bai 'yantar da yaren shi daga mulkin mulaka'u na Turawan Faransa ba, don ba da yaren gidansu ko yaren ƙabilarsu yake wannan jawabin ba. To ina daga cikin abin da yake na abin takaici, kuma yana musulmi na amsa suna Ibrahim Traore. Tsakani da Allah, a farkon al'amari al'umma na Afirka da sauran ƙasashe sun tausaya masa. Lokacin da suka yi juyin mulki, ana ganin sun zo ne su kawo canjin da ya kamata. Sun zo sun yaƙi Turawa, Turawan Faransa ba su yarda da jakadunsu ba, sun yanke alaƙa da su. Ana ganin kamar yana da kishin addini. To ashe ɗan duniya ne. To abu na farko dai, wannan abin kafirin duniya suna ta jin daɗi cewa ga wani ɗansu ya hana gina masallatai ko ya hana a yi sallah a wuraren tarukan jama'a. Wannan yana musu aiki kenan, suna kwance. Kun fahimci wannan ko? Hakan nan kuma yana ƙoƙarin daƙile malaman da ake samarwa daga Saudi Arabia, wanda su kafirin duniya ba su da ikon yin haka. To yau ga namu ɗansu kuma yarensa ɗaya, komai ɗaya, yana da iko a hannun shi, yana ikirarin cewa zai dawo da su ƙasar shi, in sun ƙi dawowa kuma zai ƙwace nationality ɗinsu. Ya zargi Saudi Arabia da wannan, bayan a tarihi Saudi Arabia su ba su taɓa yi wa wata ƙasa mulkin mallaka ba, amma yaren Faransancin da yake ƙasar Faransa su ne suka musu mulkin mallaka. Don ciki ma ga yarensu nan yana yi har yanzu, bai 'yantar da yaren shi ba.
Amma abin da ya kamata al'umma mu ƙara fahimta da wannan sukan da ake yi wa Saudi Arabia ta harshen wannan mutumi, to ba wani abu bane, aiki ne, saƙo ne na Yahudawa ake so a yaɗa shi a duniya, cewa ƙasar Saudi Arabia, tunda nan ne mamba al-Islam, nan ne maɓuɓɓuga mafaran musulunci, nan ne mahaifa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma sannan su ahli sunna ne. Don haka sai ya zama cewa su ne suka zama kadangaren bakin tulu. To wannan abun yana tsayawa kafirin duniya a rai, suna jin haushin Saudi Arabia akan wannan. Su ne mafarin musulunci, nan ne ake zuwa ake samo ilimin addini daga tushe. Don haka an musu sharri, an ce su ne 'yan ta'adda, an ce su ne 'yan kaza. Me nake so in ce? Abin da nake so in ce shine, shi kanshi Ibrahim Traore nan, in ya sani ya ƙara sani, in bai sani ba to ya sani cewa wannan abin da yake faɗe, in yana tunanin wai yana yi ne don inganta ƙasar shi, to a matsayin shi na musulmi ya munana wa Allah zato, ya munana wa addinin musulunci zato. Kuma wannan ɗabi'a ce ta kafirai, ɗabi'a ce ta Yahudawa, aƙida ce ta ma wanda ba su yarda da Allah ba. Cewa Saudi Arabia ta muku mulkin mallaka kenan, kana nufin zuwan addinin musulunci kenan. Kenan tun zamanin Annabi sallallahu alaihi kenan aka bautar da su kenan, karɓar musuluncin su ma bauta ne. Kuma daman shine abin da masu yaƙan addini, masu falsafa irin su Aristotle, irin su Karl Marx suke cewa daman addini ma kowane iri ne, in dai ana danganta shi da addinin sama ko littafi daga sama, yace wannan wani hanya ce kawai ta bautar da mutane. Wa a ce wani ne daban yake baka umarni da hani wanda baka ganin shi, ta yaya haka za ta yiwu? Su a ce wasu ai su dole ne wanda zai baka umarni da hani sai kana ganin shi, sai ka taba shi, sai ka latsa shi, sai ka jin kanshin shi, shine zaka yadda akwai shi. A dai lokacin da sun san hankalinsu ba a gani, kuma sun yadda akwai shi, har ma sa sun fi kowa hankali. Sun yarda da iska da suke shaƙa, ba sa ganin iska ai, amma sun yadda akwai ta kuma suna shaƙarta. In ba ta ba su rayu ba, sun san da wannan. To ina daga cikin abin da ya kamata mu ƙara fahimta jama'a, Ibrahim Traore, ka sani shawaran mu su ne kamar haka: ka sani cewa Yahudawa suna amfani da kai kuma ka fara musu aiki, kuma muna kiran ka zuwa ga jaddada addinin musuluncinka a karo na biyu, saboda duk mutumin da ya fito zai fada da sallah, ko yana zargin sallah ko kuma addinin musulunci ko shari'ar musulunci ko karatun musulunci shine zai kawo mai ci baya a ƙasar shi, mun na Allah zato ne. Ya kamata ka inganta imaninka zuwa ga Allah. Muna faɗan wannan ne saboda masu jin Faransanci. Da na iya Faransanci, da Faransancin zan yi, amma alhamdulillah tunda Allah ya taimake ni ba su suka mana mulkin mallaka ba, to don haka zan aika da yare na, masu mai fassara su mai fassara. Ina daga cikin abin da muke kiran ka zuwa ga shi shine ka dawo ga turban karantarwar addinin musulunci na asali, kuma ka tuba daga wannan zunubi naka, domin abin da kai zunubi ne, zunubi ne babba. Sannan kuma kai ƙoƙari kai nisanta kanka da duk sauran abubuwan da ake zargin ka damun da shi. Ana zargin ka da shirka, don duk inda za shi akwai wani bodyguard ɗin shi mai rigar layu, wani wanda ba a ganin fuskar shi. Duk ku ɗauko duk wani ziyarar shi da yake, akwai wani yana ADC sa, rigar layu a jikin shi da hulan layu da wani ne shi. Traore an canfa mai shi cewa duk inda ya je ba wannan, to shi kenan sai dai wani ba shi ba. To ya gane shirka ne. Mu yanzu da awon maka dawo musulunci, shi sa ni dan an ce ya faɗi wancan ma ban mamaki ba, saboda ba labari bane dan ka ce kare ya ciji mutum, ai ɗabi'a shi ce dama. Amma labari anan shi da ka ce mutum ya ciji kare, sai mu ce ta yaya? Saboda haka a nan gurin Ibrahim Traore, muna kiranka da ka dawo zuwa ga turban addinin musulunci, ka bar bin hanyar shirka da kuma hanyar mushrikai, sannan ka tuba, ka fito midiya ka baiwa Saudiya haƙuri, domin ai ɗaya daga cikin ayyukan alkhairanta kake zaginta da shi. Ɗaya daga cikin alkhairanta shi ɗaukan nauyin musulmi, ƙasashen musulmi na duniya su dinga zuwa suna samun gurbin karatu kyauta. Da kake cewa ba ci gaba, kai neran ka baka bayar ba.
Kuma a cikin sako da sun haife ka, shi malamin da ka sa aka kama ya haife ka. Domin a yadda Professor Rijiyar Lemo yake ba da labari, ya ce classmate ɗinsu Sheikh Abdulwahab ne, Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a a Madina, a jami'ar Musulunci. Yana da ilimi mai yawa, har 'ya'yan Larabawa yana karantarwa. Kuma ko da suka je Madina ma ice malami ne, malami ne wanda ya karatu a Kulliyatul Hadis a jami'ar Musulunci. To fi sabilillah, a ce kana da wannan tagomashin, ya kamata wannan malami kai gaggawan fito da shi, kuma ka je ka bashi haƙuri, ka biya shi diya, in ya yafe maka shikenan. Amma ka ci mutuncin Saudi Arabia, ka ci mutuncin malaman sunna, ka ci mutuncin malaman musulunci, ka ci mutuncin musulunci a idan duniya ma, domin kafirai gashi suna ma musulunci dariya a ƙasarka, kuma sakamakon ka tobara da wauta da kai. So Ibrahim Traore, baka kyauta ba. Kuma muna ba ainihin so shi takwaranka na Nijar, shi ya fi ka hankali da natsuwa da gane addini. Shi na mutunta malamai. Har in saɓani ya shiga tsakanin shi ma da wasu ƙasashe, malamai daga Najeriya sukan je gurinsa su yi mana nasiha kuma ya ɗauka. Har yanzu ya yi doka a wajen shiga ƙasar shi, amma har yanzu malaman musulunci daga Najeriya free suke shiga, suke wucewa bodan Nijar, je su yi wa'azi su dawo, kuma a girmama su. Kuma an mai da darasin addinin musulunci ya zama a cikin curriculum na ƙasar. Kuma sun mai da harshen Hausa a zama yare ne da za a iya yin mu'amala da shi a ko'ina, har a ma'aikatan gwamnati. Darasin Larabci an ba shi muhimmanci. Kai balma ƙasar shi Nijar akwai reshe na Jami'atul Islamiyya ta Nijar. Malamanmu da yawa sun je gurin sun yi karatu, abokanmu da yawa sun je gurin sun yi karatu. To kaga kenan a ƙasar ka kai Traore kenan, ka kai ba ma maganan aje a yi karatun ba, jami'an ma ko makarantar ma ba za ka yadda a kafa ta musulunci ba. Kaga kenan shi kenan kana musu aiki. Su suna kwance a Faransa, jajayen fatan, amma baƙin fata mai tunani irin nasu, amma da yare irin na 'yan ƙasar shi, mai addini kuma irin namu, zai zo yi musu aiki yaƙe mu. Su suna kwance ba sai sun kashe ko sisi ba. Wannan shi ake nufi da ghazwul fikiri, subjugation of intelligence, yaƙin tunani. Wannan yaƙin ya fi kowane haɗari, ya fi yaƙi da makami. Saboda shi da makami kana gane waye abokin gabanka, amma wannan ɗan uwanka ne, yaren ku ɗaya, addinin ku ɗaya, komai na ku ɗaya, ƙila ma akwai zumunci, shi ne kuma ya daƙile kai, tauye ka addini. So aka magana gaskiya, shugaban ƙasar Nijar, muna baka shawara kuma mun yarda da hankalinka da natsuwarka, muna bibiyan duk abin da kake yi. Shi yasa idan wani abin ilimi ya shiga tsakanin Najeriya da Nijar, mukan ji ba daɗi, mukan kuma nuna ku ƴan uwanmu ne tun asali, daman ɗaya ne. To wannan ɗan uwa naka mai mulkin soja kuma musulmi mai da'awar musulunci, to ka ja hankali shi, ka koya masa yadda ake yi da yadda ake mutunta addini. Kuma Saudi Arabia idan baka yabe ta ba, to bai kamata ka sauke ta ba, har ta iya ɗaukan maka mutane 800, ta ɗauki nauyinsu, tana ba su ilimi kyauta saboda rashin hankali. In turawan ne, turawan mutum nawa ku tura, shekara nawa ku yi kuna tura su? 800 ne, mutum 800 masu koyon shari'a su ne kaɗai mutanen a wato ƙasar ka? Duk Burkina Faso gaba ɗaya mutum 800 ne? Mutum dubu nawa kuka tutura, shekaru shekaru nawa, ina ci gaban yake? Ya ba su kawo ci gaban ba. Sai wa'annan masu karatun addini su ne za su kawo ci baya, cewa a ba a so, sai dai su koma engineering. Allah wadaran engineering inda babu addini a ciki. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata kai Traore ka sani. Ka tuban mu Allah, ka janye kalamanka, ka fito da malaman musulunci da ka kama da aziga ka kake wannan shirman, kuma ka daina shirka. Wannan mai rigar layin da yake binka, to tun wuri ka sallame shi, ka kama Allah. In ba haka ba, wallahi sai ka yi mutum wulakanci. Duk na kusa da kai ina sun san lagonka. Kana Burkina Faso, mun muna nan Najeriya mun san sirrinka, tun mun sani an gaya mana. Tun wuri ka tuba, Sai Allah ya taimake ka. Ka fara abu mai kyau, ka tausayin mutane, ashe kai gina gangan jiki kawai ka zo yi kai, banda ruhi, ba ruwanka da addini, ba ruwanka da alakar al'ummaka da Ubangiji. To Allah ne ke ba da zaman lafiya, Allah ke ba da arziki, Allah ke kawo rufin asiri, Allah ke kawo kaza, Allah ke kawo kaza. Ya kamata ka san wannan. Kafiran Qurayshawa ma sun yarda da wannan. Karanta Li'ila fi Quraysh mana. Ko malaman ƙasar ka su karanta ba su fassara maka. To ko da ke ba su yi ba, tunda ka kore su, ka ce na Saudiya ma su dawo. Karatun addini shine mulkin mallaka. To wannan shine tunanin duk wanda ba su yarda da Allah ba, cewa suke daman addini gaba ɗaya a nan gurin, ko Kiristanci ko Yahudanci ko Musulunci, kawai sun ce daman duk yaudara ce kawai, mulki ne kawai, mulkin mallaka ake wa mutane, ana kange mutane, ana kange mutane, ana ƙaƙaba musu dokoki. To ajanda suka ɗauko kake yi. Allah ya shirya. So haka muna kira da babban murya, ya kai wannan shugaban ƙasa na Burkina Faso, da ka tuba ka koma ga Allah. In ba haka ba, daga yanzu za ka fara ganin masifu kala-kala a ƙasar ka. In ka ce za ka yi faɗa da Allah, za ka yi faɗa da addini da bayan Allah. Wannan shi ne kawai magana. Ka tuba, ka janye, ka koma ga Allah, ka nemi afuwa. Wannan shine magana. Sabo kai, babban sabo ma, ba kuma wani ci gaba da za ka samu sai ci baya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.